Bita zaizai. Wannan haɗin shi ake kira da bita zaizai. Sirri ne da yake kawo wa mace ni'ima, ko da a ce irin matan nan ne wanda ba su da ni'ima, yana ƙara wa mace daɗi idan mai gida ya sadu da ita ya ruɗe. Saiwar kankana, saiwar zogale, kanumfari, mazarƙwaila, zuma. Yadda ake haɗawa: za ki haɗa su guri guda, ki tafasa su, in sun haɗu sai ki tace ruwan, ki mayar da ruwan a cikin tukunya, sai ki zuba mazarƙwaila da kanumfari. Idan ya samu 'yan mintoci sai ki sauke, ki rinƙa sha, za ki ji kin yi fanjam da ruwa da yardar Allah. Wannan haɗi shi ake kira kafata ƙafarki uwar gida. Kafaɗa ƙafarki uwar gida. Muddin kika lazumci yin wannan haɗin a koda yaushe, mai gidanki zai ci gaba da liƙe miki, saboda a koda yaushe zai ji ki cikin ni'ima. Lemun zaƙi, madarar zaƙi, madarar ruwa, zuma. Yadda ake haɗawa: sai ki samu lemun zaƙi manya masu ruwa, ki tace ruwan kamar kofi 3, ki juye, ki zuba madarar ruwa Peak gwangwani 2 a cikin ruwan lemun, sai ki zuba zuma daidai yanda kike so. Idan kina so zaki iya ƙara ruwa, sai ki saka a cikin firij yayi sanyi, zai fi daɗin sha. Sa kishiya tagumi. Wannan haɗin yana saukowa mace ni'ima, mai gida zai ji baya gajiya da kai miki ziyara. Kwakwa, dabino, madara. Yadda ake haɗawa: ki markaɗa kwakwa da dabino, ki tace, sai ki zuba madarar Peak, ki rinƙa sha, za ki ga abin mamaki insha Allahu. Haɗin kaza. Wannan haɗin na mata da maza ne, yana sanya ma'aurata su rinƙa tsintar kansu a cikin halin farin ciki a duk lokacin da suka sadu da juna. Kaza, saiwar malmo. Yadda ake haɗawa: za ki samu saiwar malmo, ki dafa shi, sai ki tace ruwan, ki samu kazarki, ki gyara ta, ki haɗa mata komai na dahuwa, sai ki zuba ruwan dahuwar malmon da kika tace. A jaraba za a ga biyan buƙata insha Allahu. Haɗin ɗanyar gyaɗa. Wannan haɗin yana sanya a kowane lokaci mai gida ya kasance ɗakinki, idan ma kina da kishiya, har sai ya rasa me yake idan ya shigo a ɗakin naki. Ki samu ɗanyar gyaɗa, ki wanke ta, sai ki jiƙa ta, ki kai a markaɗa miki ita, ki tace, ki iya zuba suga ko zuma, sai ki saka a firij domin gudun lalacewa. Manta wayarka. Wannan haɗin shi ma yana da matuƙar amfani ga jikin mace. Ki samu ruwan rake, ruwan kankana, ruwan kwakwa. Yadda ake haɗawa: ki haɗa su waje guda, ki motse, ki riƙa sha sau 3 a rana. Ki jarraba, da akwai amfani a cikin wannan haɗin. Maƙale mata mammanne mata. Wannan haɗin shi ake kira maƙale mata. Za ki samu aya, waken suya, kwakwa, dabino, madarar ruwa, zuma. Yadda ake haɗawa: ki haɗe su guri guda, ki markaɗa, sai ki tace, ki zuba zuma da madarar ruwa, ki rinƙa sha, ke da kanki za ki ji Canji tun daga lokacin da kika fara sha. Wannan haɗin yana da ƙara wa mace ni'ima daɗi. Garin aya gwangwami 2, garin dakakkiyar kwakwa gwangwami 2, garin dabino gwangwami 2, madarar ruwa, zuma. Yanda ake haɗawa: ki haɗa su guri guda, ki rinƙa ɗiba kina zubawa cikin madara, kina zuba zuma, ki rinƙa sha. Wannan haɗin yana matuƙar ruɗa mai gida, yana kuma sauko da ni'ima cikin sauri. A samu gujiya, muruci, a shanya su su bushe, sai a daka su su zama gari, a rinƙa ɗiba ana sha da madara. Wannan haɗin mace da miji za su iya amfani da shi domin jin daɗin su. Ɗan bashanana, wannan haɗin yana sanya gaban mace ya ciko, ko da irin matan nan ne waɗanda gabansu yake da zurfi ko naman gurin ya ciko. Nama nonon akuya. Yadda ake haɗawa: ki samu naman ki, ki gyara shi, ki dafa, ki haɗa masa kayan haɗin farfesu. Idan ya ɗauko dahuwa, sai ki kawo nonon akuyar ki, ki zuba a ciki, ki bar shi yayi ɗan mintoci, sai ki cinye. Wannan haɗin shi ma fa ba magana, sai an jarraba sannan ake sanin na ƙwarai. Tsumin ƴar gata: dabino kwano 1, mazarƙwaila kofi 2, sassaƙen kankana. Yadda ake haɗawa: ki cire ƙwallayen dabino, sai ki jiƙa dabinon yayi laushi, sai ki tace ruwan dabinon, ki kai a markaɗa miki, sai ki dafa sassaƙen kankana. Idan ta tafasa sosai, sai ki zuba a cikin dafaffen sassaƙen kankanan, ki zuba mazarƙwaila a ciki da dakakken kanumfari, sai ki mayar akan wuta har sai yayi kauri, sai ki kwashe. Idan ya huce, sai ki rinƙa sha cokali 3 sau 3 a rana. Ƴar lelen mai gida. Wannan haɗin yana sanya uwar gida ta zama ƴar lele a gun mai gidanta. Aya, gyaɗa, dabino, mazarƙwaila, farin dankali na Hausa. Yadda ake haɗawa: zaki gyara dankalin ki na Hausa, ki yanka ƙanana ƙanana, sai ki shanya shi ya bushe, sai ki zuba masa kayan ƙamshi kaɗan, ki daka shi. Sai ki daka dabino da mazarƙwaila, ki soya gyaɗar ki, amma kada ta soyu sosai. Sai ki haɗa dabino da mazarƙwaila, ki daka su, sai ki fitar da ɓawon gyaɗar, sai ki rinƙa sha da madara. Ƙarin ni'ima da daɗi: garin aya gwangwami 4, garin kurna gwangwani 3, garin dabino gwangwami 2, garin habbatus sauda 1. Yadda ake haɗawa: zaki haɗa su guri guda, ki rinƙa ɗiba kina sha da madara lafiyayya, fresh milk. Rikita mai gida: gwanda, kankana, abarba, zogale, citta, lemun tsami. Yadda ake haɗawa: sai ki haɗa su guri guda, ki markaɗa, ki tace dusa, ki sa lemun tsami kaɗan, sai ki zuba zuma, ki rinƙa sha. Babi na 3, gyaran jiki. Gyaran jikin mace yana da matuƙar muhimmanci a tare da ke ƴar uwa. Kada ki bari fatar jikinki ta koma tamkar ta wata tsohuwa. Ana so a koda wane lokaci fatar ki ta kasance tamkar ta wata tsohuwa. Ana so koda wane lokaci fatar ki ta kasance Tana kyau, tana sheƙi. Haka ma zai sanya ko da wane lokaci mijinki ya ji yana son kasancewa tare da ke, kuma ko fita yayi waje babu fatar wata ƴa mace da zai kalla ta ɗaukar masa hankali, saboda ya san ta gidansa a gyare take ko da wane lokaci. Gyaran jiki: ganyen dalbejiya, lalle, zuma, man zaitun, sabulun Ghana, dudu osun. Ki haɗa su guri ɗaya, ki daka a cikin turmi mai tsafta, sai ki rinƙa wanka da shi, za ki ga yanda fatar jikinki za ta canza. Gyaran jiki na biyu: sabulun salo, sabulun Ghana, lemun tsami, kurkur. Sai ki haɗa su guri guda, ki rinƙa wanka da su. Shi ma wannan haɗin yana gyara jiki, fata ta rinƙa sheƙi da sulɓi. Gyaran jiki na uku: man riɗi, man kwakwa, man habbatus sauda, turaren miski. Ki haɗa su guri guda, ki zuba turaren miski, ki rinƙa shafawa. Wannan haɗin yakan sanya fatar mace tayi laushi, tayi santsi, yanda mai gida ba zai gaji da taɓawa ba. Gyaran jiki na huɗu: ki samu ɓawon lemun zaƙi, ki sanya ya bushe, sai ki daka shi, ki kwaɓa da ruwa, ki rinƙa shafe fuska da sauran sassan jikinki zuwa misalin mintuna 30, sai ki shiga wanka. Gyaran jiki na biyar: albabunaj. Ki kwaɓa shi da ruwa, akwai da ruwan ƙwai, ki shafe jikinki da shi. Wannan haɗin yana matuƙar gyara jikin mace. Bayan kin wanke, za ki iya shafa kowane kalar mai kike amfani da shi. Gyaran jiki na shida: garin alkama, zuma, madara Peak. Ki haɗa su guri guda, ki cakuɗa su, sai ki rinƙa shafawa kafin ki shiga wanka. Ki rinƙa yin haka, za ki ga abin mamaki. Gyaran fuska. Hanyoyin gyaran fuska: tayi sumul, tayi haske, ƙurajen fuska su fita. Tumatir, madarar Peak. Ki haɗe su guri guda, ki kwaɓa daidai gwargwadon yanda za ki yi sheƙi, sai ki shafa a fuska, ya samu tsayin mintuna 30 akan fuskarki taki, sai ki wanke. Wannan yana gyara fuska sosai. Gyaran fuska na biyu: lemun tsami, zuma. Ki samu zuma, sai ki matse lemun tsami a cikinta, sai ki shafa ta a fuskarki. Ki samu tsayin kamar mintuna 20, sai ki shafa man zaitun akan fuskar bayan kin wanke. Gyaran fuska na uku: ki samu tumatir nunanne, ki kwashe ƴaƴan cikin, ki zubar, sai ki rinƙa gogawa a fuska kafin ki shiga wanka. Gyaran gashi: wacce gashin kanta ke yawan ƙarewa, sai ta samu man dalbejiya ba tare da kin haɗa masa komai ba, kullum da daddare sai ki rinƙa shafawa, yana hana zubewar gashi. Gyaran gashi: ganyen dalbejiya, moɓera. Ki samu ɗanyen ganyen dalbejiya, ki haɗa moɓera, ki karɓi, ki kirɓa shi sosai, sai ki haɗa zuma cokali 3, man zaitun cokali 3, ki zuba ruwan ƙwai a ciki, ki cakuɗa su, ki shafa a kanki. Ki samu leda ki rufe kanki da ita, amma da daddare zaki yi hakan, da safe sai ki wanke. Gashinki zai yi tsayi yayi kyau insha Allahu. Gyaran jiki: sabulun salo, farar albasa, garin lalle, garin zogale, madara, ƙwai, kurkum. Da farko zaki tanadi sabulun salo mai kyau, sai ki nemi farar albasa ita ma mai kyau guda ɗaya, sai ki jajjaga ta tayi laushi sosai yanda idan kin saka ta a cikin sabulun zata bi sabulun. Ki samu wani sabulun daban irin wanda kike wanka da shi, sai ki kirɓa su guri guda, sai ki zuba farar albasa, ki cigaba da daka su har sai ya bi farin ƙwan ta yadda zaki yi amfani da shi. Sai ki zuba madara, lalle, kurkum, ki mulmula ki rinƙa wanka da shi, zaki ga canji. Gyaran gashi: man latas, man ɗanya, man alayyadi, man zaitun, man habbatus sauda, man dalbejiya. Sai ki haɗe su guri guda ki rinƙa shafawa a kanki, yana gyaran gashi yayi tsawo. Gyaran gashi: man kaɗanya, man zaitun, man habbatus sauda. Sai ki haɗe su guri guda a rinƙa kitso, yana sanya tsayin gashi sosai. Gyaran jiki: ƙwai guda ɗaya, lalle cokali ɗaya, gishiri rabin cokali, kurkum cokali ɗaya. Sai ki haɗa su guri guda ki cakuɗa su. Sai ki haɗa su guri guda ki cakuɗe su gaba ɗaya, sai ki rinƙa shafawa da daddare idan zaki kwanta barci. Da safe sai ki wanke, zaki ga yanda fatar ki zata goge ta rinƙa sheƙi gami da fitar da wani haske na musamman da annuri. Ki jarraba ki gani. Gyaran nono: macen da take so kada nononta ya faɗi, ko da yaushe nononta ya zama a tsaye, imma budurwa, bazawara ko matar aure, to ga shawara. Kumfar maliya, kaltufa, hulba. Za a samu garin hulba ki tafasa ta, sai ki ɗan ɗibi ruwan ki gasa nonuwanki da shi. Ki samu kumfar maliya ki niƙa ta ta zama gari. In tayi laushi sosai sai ki zuba ruwan, ki zuba ruwan kai, ki zuba ruwan akan tufa a ciki, sai ki kwaɓa ki shafe nononki da shi idan zaki kwanta bacci. Sannan ki samu rigar nono mai ƙarfi, sai ki samu rigar nono mai ƙarfi ki sa, mai kama nono, ki kwana da ita. In gari ya waye sai ki sa ruwan ɗumi ki wanke. Bayan kin wanke sai ki samu man hulba ko riɗi ki shafe shi nononki, sai ki shafe nononki da shi, zaki sha mamaki insha Allahu. Gyaran tumbi: macen da bata son a ganta da tumbi, kin fi son ki zama ƴar ɗagwas-ɗagwas, ki zama daidai wa daida, ki samu kan tufa ki rinƙa zubawa a cikin ruwan ɗumi kina sha sau biyu a rana, safe da daddare, kuma kina shafawa a tumbinki musamman idan zaki kwanta. Ƴar uwa, zaki sha mamaki da yardar Allah. Zai dai sai dai sai an yi haƙuri don abun ba gajere ba ne. Maganin tabo a jiki: ki samu kal babban cokali ɗaya, sai ki haɗa da ruwa kofi 2 ki tafasa. Bayan ya huce sai ki rinƙa shafawa a jiki da fuskarki.
Insha Allahu kin yi bankwana da duk wani tabo da ke jikinki. Maganin tabo akan fuska: lemun tsami, man darbejiya, man zogale, farar wuta. Ki zuba farar wutar kaɗan saboda tana da zafi, ki haɗe su guri guda, sai ki rinƙa dangwala, ki cuɗanya kina gogawa a wurin tabon. Insha Allahu tabon zai goge. Kula da tafin hannuwa. Laushin tafin hannuwa ga mace yana da muhimmanci sosai, yayin da bushewarsa yake tattare da matsala. Ko kin san ta ni'imar tafin hannun mace ma masana ke gane mace kowace iri ce, kamar yadda Allah ya halicci kowace halitta da abin da ke tattare da wannan halitta. Kowace halitta akwai baiwar da Allah ya bata, sai dai wata nata yafi na wata. Amma idan kina so wannan ni'imar da Allah ya halicce ki da ita ta dawwama, dole dole ne ki yi tattalinta don kada ta gushe. Dole ki samu matsala gurin gamsar da mai gidanki. Masana wannan fannin suna kallon tafin hannunki sun gama gane ke ko wace ce. Don haka kada ki dogara ga maimai mai sanya taushin fata ko menene, wato hand lotion, bayan aiki face na mintoci ƙalilan domin sa laushin hannu. Kullum bayan kin gama aiki, ki haɗa man zaitun da gishiri kaɗan, ki rinƙa shafawa sau ɗaya ko sau biyu a rana. Ki haɗa suga da bota daidai misali, ki rinƙa murzawa a hannunki, ki tsawon misalin mintoci 10. Ki dama glycerin da turaren miski da lemun zaƙi, ki dinga shafawa a kowane dare. Ki matse ruwan lemun tsami da man zaitun ki dinga shafawa a hannunki, zai dawwama da laushi. Ki samu tumatir ƙwaya 7, ki matse ruwan, ki haɗa da man zaitun cokali 1, ki rinƙa shafawa a kullum. Da yawa daga cikin mata, ba kowace mace bace ta san cewar idan ta gama wanke-wanke, ta samu ruwan ɗumi ta wanke hannunta, sannan ta shafe shi da mai. Duk matar da take hakan ba ta da matsala ta fannin bushewar tafin hannunta. Bayan gama jinin al'ada. Bayan kin gama jinin al'ada, yana da kyau ki samu ganyen magarya da turaren miski. Bayan kin gama wankan tsarki, sai ki samu alif da lemun tsami ki tafasa. Idan ya sha iska, sai ki wanke kowane lungu da saƙo na cikin gabanki. Domin yin amfani da alif da lemun tsami zai tsaftace miki gabanki, ya wanke duk wani sauran datti da ke cikin gabanki, ya kashe maki ƙwayoyin cutar da ke da akwai a gurin. Bayan wannan, sai ki ɗauko ganyen magaryarki da kika jiƙa, shi ma kika tafasa, sai ki ƙara wanke kowane lungu da saƙo na cikin gabanki. A nan hikimar yin amfani da ganyen magarya shine duk macen da take amfani da shi, babu wata macen da zata kai ki daraja a gurin mijinki, sai dai idan ita ma tana amfani da ganyen magaryar. Ba dole sai kina jinin al'ada ba zaki yi amfani da shi. Bayan kin gama tsaftace gun da abubuwa da aka ambato a baya, sai ki ɗauko turaren miski ki rinƙa dangwalawa kina sanyawa a gabanki. Ki haɗa zaitun, miski, zuma guri guda, sai ki wanke wannan Haɗin yana magani ƙwarai game da warin gaba. Ganyen magarya, kanumfari, ki haɗa su guri guda ki rinƙa kama ruwa da su. Rage ƙiba: ɗanyar citta, kanumfari, na'a-na'a, kal na tuffa, ruwan jan apple, sai ki haɗa su guri guda a tafasa. Duk lokacin da aka gama cin abinci sai a sha shi da zafin shi. Ƙarin ƙiba: ‘Ya'yan hulba, alkama, waken suya. Ƙarin ƙiba na biyu: gyaɗa, garin dabino, garin farar shinkafa, alkama, madara, zuma. Sai ki maida su gari suyi laushi, sai ki riƙa ɗiba cokali ɗaya ana soya ƙwai da shi. Man suyar ya kasance ɗanyen man zaitun ne. Yadda za a sarrafa su: zaki sami alkama da farar shinkafar ki, ki jiƙa su sai sun kwana aiki, sai ki shanya su su bushe, sannan ki kai su a niƙa miki, sannan ki sama garin dabino, sannan gyaɗa ma a soya ta sama-sama, sannan ki niƙa ta, sai ki haɗa garukan waje guda, sannan ki ɗebi cokali 2 ki zuba a ruwa rabin kofi, sannan ki ɗora a kan wuta har ya tafasa, sai ki sauke, ki sa madara ta ruwa ko ta gari da zuma, sai ki haɗa ki sha, musamman idan zaki kwanta barci. Cikin ƙanƙanin lokaci zaki suɓul, fatar ki kuma ta canza. Rage ƙiba da tumbi: Kina so ki zama ƴar caras-caras, kina so ki zama ƴar caras-caras, sawai-sawai, to sai ki rage tumbi da teɓarki, sai ki koma cas-cas da ke ki haɗu. Lipton, Rehan, Nescafe, Lubban Zakar, shuga. Ki haɗa waɗannan kayan haɗin ki rinƙa shayi da su a kullum safe da yamma. Insha Allahu zaki ga yanda zaki koma ƴar sawai-sawai, ki murje, ki goge, ƙuruciyarki ta fito, sai mijinki ya kalle ki ya ji daɗi. Maganin kaushi: Spirit, hydrogen murfi 2, man kaɗanya, sai ki haɗe su a cikin mazubi ɗaya, ki rinƙa shafawa a ƙafarki kafin shiga wanka. Da misalin mintuna 20 sai ki yi amfani da su sabulu ki wanke ƙafarki fes, zaki sha mamaki. Tsukewar gaban mace: garin zogale, man kaɗanya, alif kaɗan, ƙwaro. Zaki haɗe ƙwaro da alif, daka su suyi laushi, sai ki tankaɗe ki ajiye, sai ki haɗa da garin zogale, sai ki haɗa su cikin man da ake ambato, ki kwaɓa su guri guda. Bayan sallar magariba sai ki ɗiba ki yi matsi da shi a gabanki. Idan ya samu tsayin awa 1 a jikinki sai ki wanke da ruwan ɗumi. Zaki iya samun hulba ki tafasa, idan ruwan ya sha iska sai ki wanke. Abubuwan da ke janyo warin gaban mace: Ya zamanto a duk lokacin da buƙatar ki ta motsa, to kai ƙololuwa wurin sha'awa, takan sanya hannunta Ko kuma tayi amfani da wani abunda zai sanya ta gamsu har ta kawo, ma'ana ta biya buƙatar ta da kanta. Hakan yana haifar da ɗoyin gaban mace. Macen aure da take wanke gabanta bayan ta gama auratayya da mijinta, tayi kwanciyar ta akan cewa sai da safe ta haɗa tayi wankan tsarki, hakan na sanyawa gaban mace wari.